Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So da farko za mu iya sanin sunan malamin?
To, sunana Sidi Ismail Ibrahim daga Katsina.
To Malam Sidi, so wai ko me ya fito da ku a cikin irin wannan rana daidai wannan lokaci?
Eh, abin da ya fito da mu ya shafi dukkan al'umman musulmi. Mun fito ne dalili saboda ahalin gidan manzon Allah an zalunce su, ma'ana kuma daga baya kuma an kaskantar da darajar su, an azabtar da su, an ƙwace musu dukiyoyinsu, kuma malamai sun san abubuwan da ke faruwa amma ba su sanar ba. Shine muka fito don mu tattaka da kafafunmu mu ɗanɗana irin azabar da suka sha, mu tausaya wa gidan manzon Allah.
To a iya wannan yankin ne na Katsina zuwa da ƙarƙashin kuma Malumfashi, ko akwai wuraren da ake yi bayan a ba da haka ɗin?
Shi wannan abin da muke yi duk duniya, kowace ƙasa a ranar yawmul arba'in ana fitowa a tattaka da ƙafa a ɗanɗana irin wannan raɗaɗi da Ahlul Baiti suka sha, a kuma jajanta ma gidan manzon Allah da ƙasashe daban-daban daga garuruwa daban-daban.
A wane kira kake yi ga al'umma wanda su ba su fahimci wannan abu wanda kuke yi ba, suna kallon shi a wani abu na daban?
Kiran da zan yi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, saboda shi wannan abin da muke yi ba wai 'yan Shi'a ba ne ke yi kaɗai, muna yin shi ne domin al'umma su fahimci meye aka yi ma Ahlul Baiti. Sannan kuma kiran da zan yi gare su, kada su ɗauka cewa wai 'yan Shi'a kaɗai ke jajanta ma manzon Allah, manzon Allah na dukkan.